Kalmomi ban sani ba, na tsokaci zan ce ko na gyara zan ce. An zo gabatar da ni a nan kamar wani bako, kamar da na taso daga wani gari na zo tun a tsarin da aka fara gabatarwa wai ga mai gabatar da shi, to sai na rasa menene alaƙar halatta ta wannan wajen da gabatar da ni, za a gabatar da ni a wurin wa. Wannan shine tsokaci na na farko. A Malam Buhari, Allah ya saka musu da alkhairi, yayyanmu ne bayan Allah da idan na ce sama da shekaru ko kusa da shekaru 20 da wajen biyar ana tare cikin ayyuka na alkhairi, ba zan iya lissafa ƙididdiga shekarun ba, amma shekarun da yawa ana tare cikin ayyukan alkhairi wanda har yanzu kuma ba su gajiya ba. Allah ya ƙara musu lafiya. Alhamdulillah, ‘yan uwa, ga mu a wannan dausayi mai albarka, dausayin da muka keɓe shi domin tabbatar da wani abu da ya zama farilla a kanmu. Daga cikin nauyayen abubuwa da suke kan kowane mumini, akwai buƙatar ya samu gwargwadon sani a cikin al'amarin manzon Allah. Sanin annabi ba zaɓi ba ne, ba ra'ayi ba ne. Samar da makarantar karantar da shi ba zaɓi ba ne, ba ra'ayi ba ne, tilas ne, ba wai ga mu ba, ga dukkan halitta ga baki ɗaya. Annabin da cikar matsayinsa ta kai littattafan baya ba su da wani aiki, ko in suna da wani aiki to yana cikin ayyukansu shelanta labarinsa, har ta kai ga Allah ta'ala zai yi jawabinsa, jawabin da babu wani mutum cikin al'umma sai ya zama cikin al'ummun baya ya samu cikakken labari akan wane ne manzon Allah. Sanin da hatta kai ga suna cewa sun san shi fiye da yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Ka san dai duk inda za ka yi jawabin mutum ba za ka kai mahaifansa ba cikin sanin halayensa, cikin sanin ɗabi'unsa, cikin sanin abubuwansa, ba za ka taɓa kaiwa mahaifansa ba. Amma hakanan iyaye suka zo suna cewa sanin da suka yi wa manzan Allah har ya fi sanin da suka yi wa 'ya'yan cikinsu. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya ce, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda aka ba wa littafi sun san manzan Allah kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Sai Abdullahi bin Salam ya ce, wallahi mun san shi fiye da 'ya'yan cikinmu, dan ɗan cikinmu sai an haife shi muke sanin siffofinsa, muke sanin halayensa, muke sanin tsarin rayuwarsa. Shi kuwa manzon Allah tun ba a haife shi ba, iyayenmu da kakanninmu sun san tarihinsa, sun san labarinsa, sun san siffofinsa, sun ma san halayensa. Girman matsayinsa ya kai ka ji a littattafan baya ana magana da shi, ba fa a haifi mahaifansa ba ma lokacin da aka saukar da littattafan. Tsakaninsa da Annabi Musa Magana ake na shekarun da suka doshi 1000 ko fiye da haka, amma sai gashi a cikin Attaura ba labari ake ana zai zo ba. Shi Annabi Isa cewa yi wa mubashiran bi rasulin ya ci min badi sumu Ahmad. To amma a cikin Attaura sai gashi kiran manzan Allah ake kamar yana nan. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran anta wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkila laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awta'a bi an yaqul. To ashe a nan za mu fahimci cewa girman al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da saninsa ya zama wajibi ne kan al'ummar baya. To yaya kuke gani wanda al'amarin labarinsa da tarihinsa da halayensa da rayuwarsa ya zama tilas ga al'ummar baya, yaya kuke ganin lamarin zai kasance cikin idan aka fara lissafa dalilin albarkarsa, dalilin ramarsa, dalilin arzikinsa, irin abin da ya wanzar mana? Na sha faɗa mana cewa idan ka yi karatu cikin sirar annabawan baya, ka ga zunuban da aka aikata, Allah ya aiko musiba aka kifar da duniya, ko kuka ce aka kifar da al'umma, wasu a musu tsawa, wasu a aiko musu iska, wasu a aiko musu wuta, wasu a ɗaga a cicciɓo garin daga ƙasa a kifa shi. Dukkan nau'o'in azaba Allah ya ba mu labari. Amma sai ga manzon Allah ya zo, ba wai ya roƙi azabar ba, masu laifin ne ma suke cewa azabar da kace an yi wa na bayan mu yaushe za a yi bana. Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indik fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Sai ga arne gabansa na cewa yaushe ne ukuba za ta sauka, yaushe ne za a yi mana ruwan duwatsun kamar yadda kace an yi wa na baya. Allah ta'ala ya ce to kana cikin su yaushe azabar za ta sauko. Suna akwai masu istighfari cikin su yaushe azabar za ta sauko. Sai zama zuwansa ɗauke dukkan bala'i ne, ɗaukewa dukkan kunci ne. To ashe ya zame mana dole mu zauna mu bitar rayuwarsa. Abin da ya sa na fara da wannan shimfiɗa, a wannan zamanin karatun sirar manzan Allah an ɗauke shi wani abu kamar karazibi. Da a islamiyoyi za ka samu madda sira madda ce mai matuƙar muhimmanci. Yadda ake sa littattafai a zaururruka da a ba wa mutane ilimi na fikihu da sira da karatuttuka na tsoratarwa da kwaɗaitarwa, wannan shine ya mai da mutanen baya, ko da kuwa masu karatu a cikinsu ba mai yawa ba ne, za ka samu masu tarbiyya sun yawaita a cikinsu, masu ladabi sun yawaita a cikinsu, masu addini sun yawaita a cikinsu. Don ita al'umma tana ginuwa ne da irin tarbiyyar da ake bata. Littattafan da ake karantarwa da azumi, idan ka ɗauke tafsirin Ƙur'ani, za a karanta littattafai irin su Tambihul Gafilin, irin su Durratun Nasihin, irin su At-Tazkira na al-Imam al-Qurtubi. Littattafan da da zarar mutum ya saurara za su sa masa wani Natsuwa a cikin zuciyarsa, ya dinga ji in ana zancen aljanna sai ya ji kamar gashi ga aljanna, idan ana maganar wuta sai ya ji kamar gashi ga wutar kusa da shi, in ana maganar kiyama sai ya ji kamar gobe za ta da kiyama. Wannan yasa mutanen suka tashi da tsoron Allah, suka tashi da natsuwa, suka tashi a cikin farkuwa da daidaituwa akan tafarki. Amma a yanzu sai zama ba mu da manhaja. Mutanen da ba su iya aiki da arba'u da hadis ba, su ne za ka ga buɗe Sahih Bukhari da Muslim ana karanta musu. Menene? La'alla wannan karatun a da ana yi, amma ga malamai, ana yi ga malamai. Wannan ɗin da ake karantawa na da aka sa hikimomi a ciki, sai ya zama a yanzu an ƙaurace musu. Ta wani bawan Allah yana cewa tun da aka daina karatun Tambihul Gafilina, sai mutanen suka wayi gari gaba ɗaya mafi yawa gafalallu ne. Rayuwa ce ake yin ta ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Kowane mutum dama yake jira don ya yi mugunta, ya yi cuta. Wannan ta sa nake ƙara tunatar da mu abubuwan da muka samu a da na tsarin rayuwa da tarbiyya da karantarwa. Idan muna so mu wayi gari mu ga muna kwatanta rayuwa irin ta magabata, to sai an zo an kyautata manhajar karantarwa al'umma. Yanzu batun tarihin manzan Allah muke. Muna wani zamani za ka zo ka yi mutum tarihin manzan Allah, da zarar ka gama sai ya ce ya gama wa'azinsa, babu aya ko ba hadisi. Za ka zo ka kawo mar aya ko ka kawo mar hadisin, sai ya ce ma a'a, ya fahimtar magabata take akai. Za ka zo ka kawo masa magabatan, ka ce ga fahimtarsu, sai ya ce maka a'a, ba irin wannan magabatan ba, wannan fahimtar ta magabata ya malam wane da malam wane me suka ce akan wannan fahimta? Wannan tasa yanzu yana da sauƙi a bakin wani ya jefa mutum wuta, yana da sauƙi ya ce da wane da wane duka yan wuta ne. Yana da sauƙi ya ce wa mutane dukansu hallakakku ne. Amma idan ka bibiya ka ji a tarihinsa mutum nawa ya shiryar, sai ka ga cewa ba wai ya shiryar da wani ba, shi kansa mai maganar yana buƙatar a shiryar da shi. Sirar manzan Allah, kai ba ma sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihi. Na san da yawa a yanzu an ƙaurace wa tarihi. Ina so mu kalli cewa idan ka ɗauke ayoyi, in ka ɗauke ayoyi na tarihi a cikin Alƙur'ani, to maimakon Ƙur'ani ka ce izo 60 ne, la'alla bai fiye zama izo 10 ba. Don ba yadda za a yi ka karanta izo guda cikin Alƙur'ani ba ka wuce ayoyin da suke magana akan tarihi ba, ba zai yi ba. Kuma kullum tarihin nan ba wai ana yi ne kawai don a ba da labari ba. Ba kai ba, ba ni ba, ba ka jin manzan Allah da girman matsayinsa da cikar kadarinsa, sai ka ji ana man tarihin annabawa, ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, ko fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Haka zaka ji Allah maɗaukakin sarki na magana akan annabawa da irin abin da ya ba su na littafi, ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Sai an gama faɗan an ba su littafi da shiriya da sauransu, sai ka ji Allah ce to waɗannan fa Annabawan dukansu tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, su ne muka shirya muka ba wa littafi. Kowane ɗaya daga cikinsu ya yi fice da wani abu na nagarta, ya yi fice da wata ɗabi'a ta ƙwarai. To kai kaɗai ya Rasulallah, muna so ka tattaro wannan shiriyar tasu. Ula'ikan lazina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Kai kaɗai muna so ka ɗabbaka rayuwar annabawan nan gabaki ɗayansu. Fahimci ko me nake nufi? Dukkan su gabaki ɗaya, duk abin da aka ba su na cika, duk abin da aka ba su na nagarta, duk abin da aka ba su na shirya, zaka ji an ce wani ga abin da ya riƙe ya zama kalilullahi, wani ya riƙe wani abu ya zama kalimullahi, wani daga cikin su gashi nan dai matsayai daban-daban. Sai Allah ya ce duk matsayin ka tattare ka haɗiye ya Rasulullahi. Wa kun kullukum burrun saratu ajillatu wa ma kabna Abdullahi inda tawaif. Dukkan su manya ne masu girma, amma babu kamar manzon Allah. A wani wurin kuma sai ka ji yana masa tarihi, yana ba shi labarinsu, yana cewa inna fi qasasihim la'ibratun liulil albab. Da kaji ina ma tarihinsu, ba wai tarihin ne kadai abin duba ba, akwai ibra, akwai saƙon da nake so a ɗauka cikin labarin nan nasu na baya. Ko ku a'a, wani lokacin ma yana ba shi labarin annabawa ne don ya nutsar da zuciyarsa. Wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Muna kissanta ma labarin dukkan annabawan nan gaba ɗaya don mu ƙara nutsar da zuciyarka ya Rasulullahi. Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya ce idan za a ba shi labarin annabawa ya samu ɗebe kewa da labarin annabawan nan na baya, to mu akwai wani labari da za a ba mu mu ɗebe kewa da shi mu samu natsuwar zuciya in ba tarihin manzon Allah ba? Wato idan kana so ka ga tarihin Annabi Adam, ba ka buƙatar sai ka karanta Ƙur'ani gaba ɗaya. Kawai duk wani annabi da kake son tarihinsa, je ka kalli rayuwar manzon Allah. Duk wani labari da kada an ce wani annabi ya aikata wani abun ƙwarai, to kawai ana baka labarin wannan abun ɗabi'ar manzon Allah ne. Shi yasa da aka yi ma ɗaya cikin tabi'ai ya ce ba sai da tuna Aisha, ba mu labarin manzon Allah, ɗan yi mana tarihinsa, ina so in ji halayensa da ɗabi'unsa. Ta ce ai kawai halinsa abu ne guda ɗaya, ɗau ƙur'ani ka karanta daga Bakarar zuwa Nasi, kana kulukulun ƙur'an. Duk abin da ka ji na ƙwarai a ƙur'ani ko ba sunansa aka kama ba to da shi ake. Duk abin da ka ji na banza ne a cikin Alƙur'ani an ba da labarinsa an ce a hannu a kansa, to ko ba da shi ake ba ya fi kowa nisantar wannan abu. To ashe ‘yan uwa, idan har tarihi a zauna a baka labarin magabatanka idan har ba shi da wani mahimmanci, to tabbas da Alƙur'ani bai cika da tarihin annabawa ba. Magabata zama suke kamar sahabbai. Yanzu Sa'ad bin Abi Waqqas zama yake tara ƴaƴansa a gida, sai ya karanta musu tarihin manzon Allah da yaƙe-yaƙe. Wai kun san me yasa wannan ilimin da suke ce masa ma ilimin magazi wasaraya, ilimin yaƙe-yaƙe, don na baya su ji irin gwagwarmayar da aka yi don tabbatar da addinin nan. Addinin da sai an yi da ƙyar, sai a yi shekara, sai dai ka dace mutum ɗaya biyu a farko, mutum ɗaya biyu sun shiga. Shekara nawa aka yi kafin adadin musulmi ya kai mutum 40? Shekara nawa aka yi? Sai da aka ɗebi shekaru, aka yi gwagwarmaya mai yawan gaske, aka zub da jinin sahabbai irin su Sayyida Sumayya a farko, aka kashe su duka fa Don addinin nan ya ɗaukaka. Aka sha azaba, aka yi duk abin da aka yi, aka yi yaƙe-yaƙe daban-daban sama da 60 da wani abu a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tsakanin magazi da kuma saraya. Amma a ƙarshe yau halin da muke ciki, zamanin manzan Allah zai kama hanyar tafiya zai je yaƙi, sai ya je bakin gari, ƙa'idarsa baya afkawa mutane da daddare, sai ya bari sai asuba ta yi, gari ya waye. Lokacin asuba yana yi, yana jiyowa sautin lada ne da garin ya yi kiran sallah, sai manzo Allah ce to ba wannan garin za mu je ba, sai dai mu nemi gari na gabansa. Mujarradin sautin ladan ya yi kiran sallah, to ya amintar da garin nan, garin ba garin da za a afka masa ba. To amma a yau da ladan ɗin da liman ɗin mahaddacin alƙur'ani da mahaddata alƙur'ani a bayansa, kuna la ilaha illallah, ba wai mutum bai sani ba, a ya sani, yana kallon ku kuna sallah guda biyar yadda yake biyar kuna biyar, yana azumin watan Ramadan kuna azumin watan Ramadan, ya je ƙasar garin Makka ya aikin hajji kuma ku je can ku yi duka. In Allah ya hore masa zakka ya bayar, kuma in Allah ya hore muku ku bayar. Kowa yana ƙoƙarinsa daidai gwargwado. Ya fahimci wani abu da baku fahimta ba, shikenan sai ce ai da masallaci kaza da masallaci kaza duka na arna ne, duka na arna ne. Me kuka ba? Kuna la ilaha illallah, kuna faɗan Muhammadu Rasulullah, ba ku da wani alƙur'ani sai wannan alƙur'ani, ba ku da wata alƙibla sai wannan alƙibla. Kawai damuwarsa ba ku fahimta abin da ya fahimta ba, da haka ya fitar da ku a fili. Me yasa muka tashi kanmu a cikin wannan bala'i? Saboda mutane ba su da ilimin gwagwarmayar da aka yi kafin la ilaha illallah ta kafu. Ba su da wannan ilimin. Da mutum yana da ilimin ya aka yi ma la ilaha illallah ta samu karbuwa, to wallahi zai san yaƙi ne cire mai la ilaha illallah a da'irar musulunci. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya tara ƴaƴansa in ya musu tarihin manzon Allah, sai ya ce musu ya abna'i hazihi ma'afiru aba'ikum fala tudayyi'uha. Ya ku ƴaƴana, wannan ce fa gwarzantaka da abin ƙwarai da iyayenku suka shimfiɗa a duniya, kar ku wulaƙanta shi. Ɗansa Muhammad ya riƙe wannan sunnar, sai ya zama yana tara ‘ya'yansa yana musu tarihi. Haka yasa ɗansa Ismail a gaba, babban ɗansa, yana musu tarihi. Ismail ɗin yake ba da labari, ya ce babana Muhammad haka yake mana, ya ce babansa Sa'adu bin Abi Waqqasin haka yake musu, ya zaunar da su ya musu tarihin manzon Allah, ya ce wannan ne fa abin da iyayenku suka aikata, kar ku wulaƙanta abin da suka yi. Ba a ilmantar da mutane. Mun je Madina, mun je Quba, mutane sun zo suna ta kewayawa a Quba. Muna tsayuwa daidai ƙofar Kulthum bin Thabit, sai wani dattijo ya zo, sai ke ce mu mutane suna ta zuwa nan suna ta tafiya, mu mun zo da jama'ar, an ɗauko mu an kawo mu, kallo kawai muke yi. Na ce masa baba, kaga daidai bishiyar can inda kake ga an sa dabinan can a can wajen? Sai ce na gani. In ce masa to da manzon Allah ya hijira ya zo Madina a daidai can ya zauna. Dattijo na kamar ya yi kuka, ya ce mun zo wurin nan ba sau ɗaya ba, muna ta kewaya ba mu san komai a wurin ba. Me yasa ba a kama hannunsu a ilmantar da su ba? To ƴan uwa, ba ma wannan ba, ka zo ma ka je kana ba wa mutane labari, wani sai a nan ne za a matarin ya ce dama haka abin ya faru, shi bai taɓa ci ba. Saboda an wulaƙanta makaranta tasirar manzon Allah, wanda Sayyidina Aliyu Zainul Abidin, Ali ibn al-Husayn, Aliyu Zainul Abidin Yana cewa kunna nu'allamul maghazi wasaraya kama nu'allam as-surata min al-Qur'an ko as-suratu min al-Qur'an. Yace zama ake gidanmu mu su Ahlul Bait kenan. Ce zama ake a gida, shi dan Sayyidina Hussein ne mai faɗin wannan. Ce mu a gidanmu yadda ake ɗora mana ilimin tarihin Annabi, kamar yadda ake haddatar da mu Alƙur'ani, haka ake haddatar da mu sirar manzon Allah. Ashe yan uwa, ma damar al'umma za ta rayu ba ta yi nutso, don ba fa wai iyakar mu ce mun karanta tarihin ba. A'a, da farko dai za mu san gwagwarmayar da aka yi jiya. Yau jirgi muke hawa da AC da komai, haka za a ɗauke ka daga nan awa 4 daga Najeriya ka isa can. Su kuwa a can ka duba ka ga yau hanyar nan ta Madina an yi titi, an yi komi da dukkan wani abu da za a taimaka wa matafi. To ba wai a kafa ba, ko a mota tafiya ta wajen kilomita 400 da wani abu, kusan kilomita 500. Amma haka nan fa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka sa ƙafafunsu, ba titi, ba kwalta, ba komi, duwatsu kan duwatsu, suka yi hijira daga Makka suka tafi garin Madina, suka bar duk abin da suka mallaka suka koma can. Takalmin da yawa daga cikinsu ya tsinke a hanya. Sayyidina Ali ba akan doki ko jaki ko na ba, da ƙafarsa fa tafiya ta kai daga nan ka je Kaduna, kamar daga Hadeja shine daga Makka zuwa Madina, kamar daga Hadeja ka tafi Kaduna. An fahimci da kyau? To daga Hadeja ka tafi da Kaduna, ko da irin takalmi sosai, ko da takalmi sosai, ai ba ƙaramar azaba ba ce. To kaddara ba takalmi, kai kaddara da takalmin ma kuma ta kan duwatsu, duwatsun nan da namun dawa da komai, ga rana, za ka yi tafiya ta kilomita 200 ba za ka ga bishiya ko ɗaya ba. Ba inda za ka zauna ma ka ɗan sha inuwa. Inda za ka ɗan sha inuwar idan ka gaji cikin kogo ne, kuma sai ka shiga cikin kogon za ka je ka tadda macizai. Sai na lokacin da ya zo garin Madina kafarsa ta fafashi, tana zub da jini. Inda manzon Allah ya zauna nan sai na Ali ya zo ya same shi a Quba. Lokacin da ya gan shi yana ganin sa ya zo ya rungume shi yana Aliyu an taki fi dunya wal akhirah. Me nake so mu ɗauka? Gwagwarmaya da wahala da abubuwa, kai har sahabbai da yawa ji suke anya addinin nan zai kai labari? Anya Khabbabu bin al-Arat ya zo yana cewa ma'aiki, lamarin nan in fa aiko ka aka yi kamata ya ka ɗaga hannu ka yi addu'a kawai a taimake mu. Adadin su gaba ɗaya lokacin bai wuce 45 ba. Yau sun ji an kama wani an kashe, ji ba a ce an fito da wani cikin rana ana mar azaba, duka ta ko'ina. Amma fa a daidai wannan lokacin manzon Allah yake ce masa ku kwantar da hankalinku. Shin ba ku da labarin na baya? Kun ji amfanin tarihi. Ba ku da labarin na baya zuwa ake da mutum a kwantar da shi, a samu musulla ta ƙarfe a raba tsakanin kashinsa da namansa ana soka masa don ya bar addinin Allah, a sa zarto ta bayansa min sha ana yankawa don ya bar addinin Allah. Ya ce amma a haka suke zama ba sa bari. Manzon Allah ce na rantse muku da Allah wannan al'amarin sai ya cika. Mutum ya tashi daga Sana'a ya je Hadramauta ba abin da yake tsoro daga Allah sai dan namun dawa da su taba masa dabbobi, amma ba zai yi tsoron kowa ba. Wannan abin sai ya tabbata. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yawa daga cikin abubuwan da yake sai sun faru, sai sun kasance, sai ya faru, bai ma faru akan idansa ba, bai ma faru akan idansa ba. Lokacin da ya bar Makka, Suraqa bin Malik, wannan ma darasi ne.
Yau ina so ne kawai in faɗi muhimmancin sira, da a ce watan maulidi gaba ɗaya a nan a haɗe da zan yi, da abin da zan muhimmanta shine komawa zuwa ga fiqhus sira. Ka duba ka ji yadda ake haɗa strategy da tawakkali, strategy da tawakkali a sirar manzon Allah. Tsari ne gashi, tsantsar tawakkalin akwai shi, tsantsar tsarin akwai shi. Abokan gaba na neman ka, sun ji labarin za ka yi Kano. Idan suka tashi na ina za su raba, ba hanyar Ringim za su yi ko ta Gumel ba? To kai kuma da ka tashi tafiya Kano sai ka kama hanyar Guru. Babu tanaji a cikin wannan? Akwai tanaji. To irin wannan manzon Allah yi, ga hanyar da ya kamata ya bi ya yi Madina, sai ya kama hanyar Yaman. Aka yi duk kararacen da aka yi, yana bin duk wani abu ta ya za a yi killace ta, ba yadda za a yi a kama shi. Amma kun san wani abin ban al'ajabi a cikin lamarin sira? Tun da ya sa kafar sai ya fito ya bar gida, sai na Abubakar ya ce bai yi waiwaye ba ko sau ɗaya. Wai ya waiwaya yana tunanin cewa wani abu zai zo masa zai taba shi, waiwaye ko sau ɗaya bai yi ba. Suraqa bin Malik da ya zo, sai na Abubakar yana, ya Rasulullahi, ga Suraqa dan Malik na ya zo fa ya ritsa mu, ya Rasulullahi, yanzu ya za a yi? Ma'aikin Allah murmushi yake yi. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi, amma shi yana murmushi. Ya waiwayo ma ya ga daga ina Suraka yake tawowa, bai waiwaya ba. Sai da abin da ya faru da Suraka ya faru da shi, aka kama dokinsa, ya ga yana ƙasa yana, ya Rasulullahi, na tuba, na tuba, na tuba. Za Allah ya ce wa ƙasa, ki sau masa dokinsa. Ta sau masa dokin. Sai ya ce shi yanzu ya tuba, ba zai ƙara shigowa cikin masu faɗa da shi ba, ya sallama, zai dai koma Maka ya ci gaba da zama da 'yan uwansa. Sai manzo Allah ya ce masa, da ba yana bayansa yana baka labari mana, ya kake ji za ka kasance idan aka ce mun ci Farisa, ga kambi na Kisra a kanka? Kun gane girman magana nan kuwa? Da ke zamani ne na siyasa. Ka kaddara wani mutum ne, wani mutum ciyaman na local government, ciyaman na local government ya matsa masa har ta kai ga ya tashi ya bar garin saboda matsawar ciyaman ɗin local government da jama'arsa. Amma ba da mutanen ciyaman suka zo suna nema su ce sai sun kamo shi an da shi garin, sai gashi yana faɗa wa ɗaya daga cikin masu kamowar, ya kake gani ranar da na je na ɗauko na ƙwaci kujerar shugaban ƙasa, sai na ɗauko wannan tambarin da yake bayan shugaban ƙasa na baka shi, na ce gashi ka riƙe a hannunka, me ya kamata ya ce? Kai da kake ƙoƙarin guduwa daga ciyaman na local government, ya kake tsammanin za ka je ka ɗauko kujerar shugaban ƙasa? To haka ba manzon Allah ya masa. Mutanen Makka nan ba su wuce ɗan wani gari ba idan ana magana a matsayin hadara a wannan lokacin. Farisa kuma kamar Amerika ce a wannan zamani, kamar Amerika ce. Ai mun san dai ƙarfin Amerika a yanzu ko? Da zarar an ce ta nufi ƙasa, shi kenan wannan ƙasar za ta ce kashinta ya bushe. To a wannan lokacin su Farisa ne haka. Amma sai ga manzo Allah yana cewa Suraka ɗan Malik, ya kake ganin ranar da aka ce mun ci Farisa, ga kambi na Kisra a hannunmu, mulkin gaba ɗaya, hular mulkin gata a hannunmu, ya kake ga zai faru in na baka? Sai Suraka bin Malik ya ce, yanzu wannan abin zai faru ya Rasulullahi? Ya ce zai faru, ka saurara. Kun san wani ilimi da yake cikin al'amarin nan? La'alla duk kwakwalwar mai ta tafi akan kwatar mulkin ko? To ni ko ba nan tunani na tafi ba. Inda tunani na tafi shine ba wai kwatar mulkin kadai ba, har ma ya san cewa lokacin da za a kwaci mulkin shi Suraka dan Malik yana da rai a lokacin. Kuma har ma ya san cewa a gabansa ma za a buɗe kayan. Kai har ya gane cewa shi ya dace da wannan kayan. Shi ba ma'aikin Allah ba batun hijirar yake ba, har nasarorin da za a samu a hijirar an gama a gabansa.
La ilaha illallah. An gama a gabansa, ba wai hijira ce ta yanzu sai ya tafi tukunna zai fara tunanin me zai faru ba. A'a, har an kafa daular, har an ci nasara a yaƙi, ga kayan nan har ya sa wa Suraka. Amma kun san cin Farisa ɗin nan da karɓowa kayan duka ba a zamanin sa ya faru ba, ba a zamanin Sayyidina Abubakar ya faru ba, sai da aka zo zamanin Sayyidina Umar. Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin nan da nake faɗa shine ya je ya ciyo garin, aka ɗauko wannan kayan. Sayyidina Umar da riƙon alƙawari, kaga dai abin ya faru gaban Sayyidina Abubakar, daga Sayyidina Abubakar sai manzon Allah. Amma Sayyidina Umar sai ce ina Suraqa bin Malik, sai ce gani. Ya ce me zaka tuna lokacin da manzon Allah ya yi alkawarin cewa idan an ci Farisa an kwato kandi na Kisra da kayansa za a samu a jikinka, ka tuna wannan labari? Ce na tuna. Ranar da na fito zai yi hijira na ce sai na kamo shi na maida shi Makka. A ranar ya ce lalle wannan abin zai faru. Sai na Umar sai ce to kayan da manzo Allah ya baka labari ga sa gaban ka yau, ga suna a gaban ka. Suraka ya ɗauka ya sa, yau sai gashi da kan sarkin Farisa a kansa ya shiga cikin mutane, ya kewaya ya kewaya, zai tafi gida. Sai na Umar ya ce ina za ka je? Ya ce ai maza Allah ya ce zan ce ai daman cewa ya za ka sa sakawa za ka yi ka tuɓe ka ajiye mana kayan, wannan kayan musulmi ne gabaki ɗaya. To irin wannan zai nuna maka girman yadda al'amarin yake. Wato wani lamari ne wanda ya gudana a idaniyarsa sallallahu alaihi wasallama, gwanzajje ne, an yi shi an gama gabaki ɗaya. Wannan sirar shi yasa ɗaya daga cikin magabata Ibn al-Jauzi yana cewa mun shagalta mun cika da karatun fiqhu, mun shagalta mun cika da karatun hadisi. Yace amma fa ya kamata mu sani dukkan abin da muka tara cikin fiqhu da hadisi ba za mu gane amfaninsa ba sai mun koshi da sirar manzon Allah. A nan ne za ka dinga ɗaukan ilmummuka. Ina maimaitawa, ba wai kawai ka karanta sirar kawai ba, a'a, ilimin da yake cikin sirar. Tun daga haihuwarsa, tun daga haihuwarsa komi ka ɗauko za ka ga ilmummuka ne. Kwanan nan mun yi wani maulidi a Kaduna tare da Maulana, wani maulidi mai ƙayatarwa, a shirya fanal a tattauna a wato fikihun da yake cikin abubuwan da ke faruwa asirar manzan Allah. Yau dai ya ishe mu ilimi irin yadda Allah mafi girman al'amari shine kullum ina ɗaukan wannan a matsayin darasi a sirar manzan Allah. Duk wani mutum da sunansa zai raɓi sunan manzan Allah, duk wani mutum in dai sunansa zai yi kusa da sunan manzan Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sunan wannan mutumin ya zama na musamman. Ba zai taɓa zama suna abun zambo ko abun tsokana ba. Yanzu mahaifinsa a gidansu mahaifinsa, in ana fassara maka sunan 'yan gidan sai ka ji wani sunan ka ce kai wannan bai dace a ce sunan mahaifin ma'aiki ba ne. Kamar Abbas. Ne ma'anan Abbas? Mai yawan murtake fuska. Ba akwai abasa wata walla ba? Abasa ya haɗa rai ya murtake fuska, shi ne ma'anan abasa. To idan mutum ya fiye yawan haɗa rai ba murmushi, da shi ne ma'anan Abbas. Wani can za ka ji sunan sa a gidan Abu Lahabi. Lahab, irin bakin wutan nan mai ruruwa, mai huruwa, an wuta tana ta ci shine lahab. Za a ce narun talhab, wuta tana ruruwa. To shi wannan baban wuta mai ruruwa ne. Suna da duk ga sunan wani iri, amma ana zuwa, ana zuwa Kan mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa kan mahaifinsa, an ce a gidan wasu sun ce suna ba da shawara a sa masa suna Abduddar. Abduddar. Sai Abdulmuttalib ya ce ai wannan tun kafin a haife shi an kimsa min a cikin zuciyata ba shi da wani suna sai Abdullahi bawan Allah. Abdullahi bawan Allah. Mun san dai a wajen ma'aiki bayan sunansa babu sunan da ya fi ƙauna sama da ne, sama da Abdullahi. Da aka zo ana ta yabansa sai yake cewa la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam walakin qulu Abdullahi wa rasuli. Kada ku wuce gona da iri cikin yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri cikin yabon Isa dan Maryama. Ni in jama'a ke ce idan za ku yabe ni so nake na ji kuna ce min Abdullahi wa rasulihi, bawan Allah manzan Allah Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safihi fa hu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa duna ainihi. Sai zama sunan mahaifinsa wani ilimi, sunansa ne, sunansa Abdullahi, sunan mahaifinsa Abdullahi. Da aka tashi ɗaukowa mahaifiyarsa suna, sai aka ɗauko masa daga cikin zaɓaɓɓun sunayen manzan Allah. Dama kana cewa sunan ma'aiki Muhammadu Abdullahi, to na gaban kuma za ka ce masa As-Sadiqul Aminu. Daga Aminu sai aka samu Aminatu. Suna ne daga cikin sunayensa sallallahu alaihi wasallama. Shi Al'aminu, mahaifiyarsa Aminatu. Shi Alhalimu, mai shayar da shi Halimatu. Ko kai ƙari ma idan shi a Sa'id ne, shi in Sa'idu ne, to ƙabilar da za a rene shi, za a shayar da shi sunanta Banu Sa'ad, ‘ya'yan sa'a da rabu. Sai zama duk abin da ya raɗe sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da alaƙa da wani sirri nasa. Yanzu kana tsammanin Allah ya kafarta mala, wannan abin Allah ya zaɓe shi da wasa? Shi yasa kullum muke mamaki, muke ganin toshewar basira wanda zai yi tsammanin Allahn da bai yi wasa, Allahn da bai bar sunan mahaifan manzan Allah ma bai bar su kara zube ba, sai da ya kyautata su, sai da ya inganta su, aka zaɓo musu sunaye masu kyau. Ɗan bawan Allah, ɗan amintacciya wacce ta shayar da shi mai sassanyen hali, 'yar ƙabilar sa'a da rabo duka. Amma kuma wani na yana tsammanin cewa duk da an zaɓa musu suna ba a zaɓa musu imani ba. Ƙwaƙwalwa ba ta karɓi wannan karatu. Annabin da ba wai ɗan adam mutum ba, dabbar da ya hau ma sai da ta zama tafi kowace dabba hankali. Ko dabba ba, yau in aka ce wannan dabbar manzan Allah ce zai hau kanta, to wannan dabbar ta fi masu hankali hankali. Ranar da barada ke rikicewa, dabbobin manzan Allah ke shiryar da su kan hanya. Ran da aka zo yaƙin Hunain, yaƙi ya ruguntsime, ana fafatawa, ana yaƙi, an shiga cikin wani hali, an baza sahabbai, ma'aiki an bashi daga shi sai sahabbai ƙwaya biyar tare da shi. Sai na Abbas yana cikinsa, aka ce kun isa barada ranar yaƙin nan ko kuka kewaye shi? Ce wasu barada mun kewaye shi. Suka zo suka iyo kansa suna cewa ina yake, shi kuma ya fito ya yi gaba yana a nan nabiyyi la kazib anabnu Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Yana cewa sai na Abbas ku meƙo min ƙasa, ku meƙo min tsakuwa. A ranar manzo Allah yana kan alfadarinsa. Sai na Abbas ya ce dukkan mu mun tsorata, mun shiga tashin hankali, mutuwa ce ta gabas ta yamma ta ko'ina ta kewaye mu, Ba mu cikin natsuwa, sai alfadarinsa ya yi ƙasa, manzon Allah ya ɗebi ƙasar ya watsa musu, sai ya zama alfadarin ya kiyaye mai shugaba yake cewa a lokacin da barada suka tsorata. Manzon da ya hau jakin da sunan alfadarin Duldul, Duldul, ya hau jakin da shine sunansa jaki, amma wannan jakin shine idan ana neman mutum ma'aiki zai tura shi wani gida, da zarar ya taɓa ƙyauren gidan mutum yana fitowa ya ga wannan jakin, to manzo Allah yana neman sa. Ina yawan faɗa wata kissa da ta faru da ni. Wata shekara muna tafiya a cikin mota da 'yan uwa da jama'a, sai na ji wani cikin mutane yana cewa, wato masu maulidin nan al'amarinsu ya fara wuce gona da iri. Da mun ji su suna yi wa murhun gidan annabi waƙa, amma yanzu sun bar ma murhun, sun bar takalmi. Dan Allah ku ji wata sabuwar waƙa. Ni da kuka ganin nan ko wallahi ban san waƙa, yanzu haka da zan ba da wannan labarin ban san waye ce ta yi waƙar ba. Sai na ji kawai ya kunna waƙa ana jakin annabi mai girma, Allah bai maka tamka ba. Iya abin da na iya riƙewa kenan a ciki. A motar aka yi ta bushewa da dariya ana cewa lalle wannan mutane shiriri ta ta yawa. Sai na taɓa na kusa da ni na ce Allahu akbar, ce wannan abin na shiriri ta? Ya ce to ya jaki fa kake ji ake waƙa. Na ce to shi kuma Allahn wannan manzan, Allahn wannan manzan, ba wai jakin ba, ba jakin ba, wata rana kashin jakin ma aka taɓa ya yi wahayi. Ba jakin ba ba, kashin jakin aka taɓa sai ga Jibril ya sauko yana sasantu. Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Saluli ba da lafiya, ma'aiki ya hau kan jakinsa ya afur ya taho dan ya zo ya gaida Abdullahi bin Ubay. Abdullahi bin Ubay yana fitowa sai jakin nan ya yi kashi a ƙofar gida. Yana yi sai Abdullahi bin Ubay ya toshe hancinsa. Sai manzo Allah ya ce ya muka zo ka toshe mana hanci? Sai ya nuna kashin jakin. Sai ɗaya daga sahabbai ya ce na rantse kamshin da ke tashi cikin kashin jakin nan ya fi turaren almiskin ka kamshi a wajen mu. Kun ji bata zubai ba. Jaki ya yi kashi amma kamshi suke ji. Warin ma sunansa kamshi yanzu. Tun daga me yake? Daga jikin jakin shugaba. Sai ya zama abin da jakin ya yi kawai sunansa kamshi, don wannan mai gidan wari baya kusantarsa. Abdullahi bin Ubay ya ji zafin wannan magana sai ya daki wannan sahabi. Sahabi ya ɗauki hannu ya rama. Ba sai mutanen Abdullahi bin Ubay suka iyo kansu ba, su ma suka taso za su taya ɗan uwansu. Shi wannan sahabban da ƴan uwansa suna kare alfarmar kashin jakin ma'aiki. Abdullahi bin Ubay da mutanensa suna ɓatanci daga kashin jakin ma'aiki. Sai Allah ya ce mala'ika Jibril je ka kai musu tsawa, wa in da'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainakuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukra fa qatilu allati tabghi. Wacce ce tabgi, wacce ce mai zalunci? Wacce ta taba kashin jakin ma'aikin Allah. In ba su daddara ba to a yaƙe su. Kashin jakin ba jakin ba. To me labarin jakin? Jakin da ranar da ma'aiki ya yi wa fati ya yi tsalle ya faɗa rijiya ya ce tun da mai gida ya tafi babu mai ƙara hawansa. Kisoshin jakin na da yawa ‘yan uwa. Akwai ruwayoyi cikin a majmu'a na mu'jizatin nabi wanda Imam Yusuf an-Nabhani ya tara, ya kawo ruwayoyin da ke nuna cewa jakin nan a yaƙin Khaibara aka same shi. Kuma a yaƙin Khaibara ma ka da wani bai Yahudi ya taho wajen ma'aiki ya yi kuka, sahabbai suka ce muka ga jaki na kuka, sai muka manzo Allah yana murmushi yana to kai nawa ne. Suka ce ya Rasulullahi me ya faru? Ya ce kuka yake yana faɗa min shi tun da kakansa ya gan shi, ya ce akwai wani haske tare da shi, watakila annabin ƙarshe ne zai hau kansa. Yau ga ni ga ka kuma wani ya hau kaina, shine na doka shi na zo gaban ka, ko an gama yaƙi ni naka ne. Manzo Allah ba sahabbai labari. To idan ya hau kan dabbobi, dabbobi sun zama masu hankali.
Idan ya kai ba dabbobi ba, dabba ai da ranta, haka ne? Dabba ai da ranta, ka iya cewa tunda tana da rai to alhamdulillah, da ma ba abin mamaki ba ne tana iya yin magana da yaranta, mu ne ba ma gane ba. To amma kututturen dabino ba, menene ma'anar kututture? Wanda aka sare ko ya bushe, yana da rai? Bai da rai. Wannan hadisin kututturen, ni ilimin da yake zaune a cikinsa ba ɗan kaɗan ba ne a wurina. Kun san dalili? Idan manzon Allah ne ji shi kaɗai a ce ma'aiki ne ba da labari. Sahabbai ne fa suka ce sami'na za'za'atan fil masjid. Rana ɗaya ka ce za a ɗauke kututture gashi nan a ƙandara a bushe, amma kawai sai muke ta jin wani zum zum a masallaci, muka rasa ta ina ne. Sai muka ga manzon Allah yana kan mumbari, la ilaha illallah, yana kan mumbari ya fara huduba, ya fara huduba. Sai muka ga manzon Allah ya sauko daga kan mumbari ya nufi inda kututtire yake, sai muka ga yana shafa shi yana rarrashinsa kamar yadda uwa ke rarrashin ɗan yaron ta tana so yayi bacci. Muka ce ya Rasulullahi, me ya faru? Ya ce dattijuwa ta iyo mana mumbari, ta kawo mana, ta ce kar mu ci gaba da kuɗuba akan kututtire. Yau na fara kuɗuba sai wannan kututturen yake kuka yana cewa yanzu raba ni da kai za a yi ya Rasulullahi. Abin tambaya anan shi, kututtire na kuka, ni kuka da me ake yin sa ne? Ba da harshe da makogaro da huhu da sauransu ba? To ina ka samu baki a jikin kututtire? Ina baki yake? Ko ma ba jijjiga, ai da jijjiga suke ya ce mun ga yana ta yin tsalle ko? A sauti aka jiyo daga bakinsa. Yau ya dugunzuma ya cika, bai da rai, abu marar rai ya dugunzuma ya cika, saboda bakin Allah ya zauna a kansa. Yau yana so ya bayyana wa duniya shi masoyin manzan Allah ne, kuma bai yadda a raba shi da manzan Allah ba. Sai gashi ba baki, sai Allah ce na ara ma bakin. Ba harshe, Allah ce na baka harshen. Duk abin da mutum ke gadara da shi zai iya isar da sako, babu shi, Allah ce na samar a kai. To ina yake abin da aka samar din? Babu shi, kawai dai an samar da shi. Sai faɗa ma'aiki, ya ce wallahi san bai yadda ba, shi ba ku tattara bai yadda ba. Manzo Allah ya ce to yanzu ka yadda a shuka min kai na ta cin ka a nan a duniya, ina ɗasa ina ci, kuma har alkiyama ba za ka samu damuwa ba, ko kuwa kana so ya zama a an ɗauke ka an kai ka gidan aljanna? Sai ce ya fi zaɓar a kai shi gidan aljanna. Shi ne aka ɗauke shi, Ubayy ibn Ka'ab ya binna shi, daga nan sai zama dilina manzon Allah a gidan aljanna. Sayyidina al-Imam Hassan al-Basri yana cewa idan har wannan kutittire ne yana yin kuka saboda rabuwa da manzon Allah da mararun kusantar manzon Allah, to ina ga mu 'yan adam masu rai, in dai kutittire ya yi kuka, to mu kuma me ya kamata mu? Mu me ya kamata mu? Ko ba wai kutittire ba. Yanzu dai in ka je Madina ga dutsen Uhud na kana kallon sa. Dutse yana nan har yanzu sunansa dutse, iya ganinka. Amma fa wannan dutsen a haka yayi tsalle, yayi girgiza. Manzo Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, ni ne fa a kanka da Siddiq Abubakar, sai shahidai guda biyu Umar da Usman. Kwantar da hankalinka, man me ke faruwa? Sai ga manzo Allah yana kallon sa yana murmushi yana cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Shi Uhud ɗin nan da kuke gani dutse ne yana ƙaunar mu, mu ma muna ƙaunarsa. Idan kana so ka ga wani abu wanda manzo Allah ya shaida yana ƙaunarsa a duniya yanzu a bayyane, je ka Madina ka kalli dutsen Uhud, manzo Allah yana son sa. Dan uwa, abubuwa marasa rai suna bayyana ƙaunarsu ga manzon Allah, suna nuna Tsantsan shauƙinsu ga manzan Allah. Ina ga mu 'yan adam mutane da muka ribatu da hasken shiriyarsa da hasken saƙonsa. Wallahi muna yawan fada cewar duk abin da aka ga ana yi wa manzan Allah a yanzu na girmamawa da nuna ƙauna, ba abin da aka yi. Kuma ni a wurina ba laifi ba ne don mutum ya ga ana taron maulidi sai ya ce ranar da aka yi maulidi a wuri kaza an aikata abu kaza ba daidai ba, ya kamata a daina. Ai ba za mu ce masu yin maulidi dukkansu abin da suke aikatawa a wurin na kowa daidai ba ne. Akwai wanda suke aikata abin da bai dace ba. Amma wata irin zuciya ce da kai ɗan uwa, ga maulidai ana yi sun fi dubu, sun fi dubu a Najeriya. A ta nace sun fi dubu a rana ɗaya za ka samu ana maulidi ya fi dubu. Duk baka ɗauko bidiyon su ka yaɗa ba, sai kawai an ɗauko bidiyo an nuna wasu mata suna rawa ko wani abu sai kana yaɗa ku ce kun ga ba abin da ake a wajen maulidi. Wannan wani irin zalunci ne, wannan wani irin cin amana ne. Me yasa wannan ya zame ma model na maulidi, sauran zaman da ake mai tsafta bai zame ma model ba? Shin baka tuhumar kanka da ƙoƙarin wato tallata abin da ya zama na sharri ne da fasadi a daidai lokacin da kake ƙoƙarin ɓoye abin da yake mai alkhairi? Don haka ‘yan uwa, lalle zaman da za a zauna a tallata wa mutane sirar ma'aiki. Kun ga yanzu mun ɗauki abu wanda ya shafi tarihin mahaifansa da abin da ya shafi matsayin mahaifan nan nasa. Haka idan ka dawo cikin abin da ya shafi ranar haihuwarsa da watan haihuwarsa, ai akwai watanni da yawa. Wasu watannin girman su ya rabu da wani abu. Allah bai kaddara an haifi manzon Allah a cikin wani wata ba sai a watan Rabiul Awwal. A Sheikh Sharif Sid Buddal Alawi yana cewa to dama ai ya kamata a yi cikin Rabiul Awwal, dan shi kansa ai kamar Rabi'u din ne. Rabi'u shine zamanin kaka, lokacin da aka gama rani, aka gama noma, aka gama cin azaba, yunwa ta yunwa, azaba ta gona ta yi azaba. To abu na gaba shine mutane su zo su samu arziki a lokacin da suke so su yi aiki na wato cirowa amfaninsu a zamanin kaka. Ita kuwa zamanin kaka ta zo, to arziki ya zo, za ka ga walwala ta zo, abinci ya wadata, farin ciki ya yawaita, mutane suna ta rushe gidaje suna yin sabbi, masu aure suna yin aure, masu karawa suna karawa, ana ta caccanja kaya, ana ta walwala kasuwa, ana ta hada-hada. Saboda me? Saboda zamanin kaka ya zo, duk wata wahala da musiba ta tafi. To sai aka haifi manzon Allah a watan Rabi'u, watan kaka, don a nuna mana cewa shi fa zuwansa kamar zuwan kaka ne, in ya zo to dukkan wahala ta ƙare. Kuma Rabi'u ɗin ma sai aka kawo shi a Rabi'ul Awwal. Menene hikimar haka? Don mu gane awwaliyarsa, rigayansa cikin bautar Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Indai Allah na da ɗa, to Allah ne farkon wanda zai bauta masa, dan duk wanda ya bautar Allah ne na rigaye shi. Wannan shine ma'anar magana. To sai aka kawo wannan awwalu, kuma sai gashi an haife shi a cikin watan a ranar Litinin, wanda tana isharantar da Isnain. Ita ba ka san Isnain tana zuwa bayan ɗaya ne. Shi kuma dama ishararsa sallallahu alaihi wasallama shine na biyun sabuwa. Salli alal isnaini, Ramzati kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Sai aka haɗa masa wannan ɗayan ta awwalu da isnaini, sai ya zama an haife shi ranar Litinin. Kun ga ga ɗaya ga biyu, idan aka haɗa ɗaya da biyu ya zama nawa? A'a, in an haɗa ɗaya ba aka tara ba, in aka haɗa ɗaya da biyu ya zama nawa? Ba ya zama 12 ba? To sai aka haife shi ranar 12. Wato ita 12n ta haɗiye sirrin ɗayan da biyun gabaki ɗaya. Kuma wani abin sha'awa, 12n nan da take da ɗaya take da biyu, sai zama cikin iliminta in ta isharantar da ɗaya a matsayin kaɗaitakar makaɗaici Allah, biyu isharantaka zuwa ga na biyan samuwa manzan Allah, sai zama harufan la ilaha illallah guda 12 ne, kuma harufan Muhammadu Rasulullah ma guda 12 ne. Kamar ranar da ya zo tana ba da ita kanta ranar kawai tana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dan adadin harufan adadin nambar ranar da aka haife shi. Ba haka ya tashi abubuwan ban al'ajabi masu tarin yawan gaske Ubangiji ya tattara a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake so na rufe da shi, ɗan uwa, mu tsaya mu tare makaranta, mu nemi ilimin addini mai tsafta a wajen malamai. Nakan rasa hikima da dabara da zan faɗa wa mutanen zamanin nan irin yaudara da take cike da karantarwar addini a wannan lokacin, wanda ake amfani da ita don hallakar da al'umma. Dalili da a nan shi, yau tsarin karantarwar mu ta ilimi, kamar yadda na fara buɗewa tun a farko, wanda aka zo aka samu malamanmu da iyayenmu da kakanninmu da shehannanmu sun gina tsarin karantarwar addini a ƙasar nan, wanda shine ya mai da mutanen jiya a irin nagartar da aka same su da ita. A yau an ce wannan manyan ba su iya ba, wannan manyan ba abin da suka yi, kuma wanda suka ce ba su iya ba har yau ba su iya kawowa canjin abin da wancan ɗin suka kawo ba. Ina yawan faɗa wa al'umma, duk wanda ya ce mana a yau yana kiran mu zuwa ga sunnar manzan Allah, ba zan gaji da faɗin wannan ba. Ni dai ban san wata sunnar annabi da ba a ƙasar nan aka zo aka same ta ba. Ban san wani littafin sunna da ba a karantar da shi ba. Kuma idan an ce fahimtar magabata na ƙwarai, to ai mu an same mu da magabatanmu. Tauhidinmu na ash'ariya ne. Shi kwa Abul Hasan al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi dukkansu sun rayu a ƙarni na uku ne zuwa na huɗu. Abul Hasan al-Ash'ari an haife shi a shekara ta 260 bayan hijira. Shekara ta 260 bayan hijira. Shi kuwa Abul Mansur al-Maturidi an haife shi ina ga shekara ta 243 ne ma bayan hijira. Kun ga waɗannan sun halarci ƙarni na uku. Wannan da aka ce kairul quruni qarni ko summal lazina yalunahum, summal lazina yalunahum, da su Abul Hasan suna ciki. Salaf ɗin dai da ake faɗa, da Abul Hasan da Imam al-Maturidi dukka sun halarci wannan zamanin. To idan ku sun halarci wannan zamanin, wannan yake nuna cewa ma'aunanmu na fiqhun musulunci da malamanmu suka ɗora mu a kai ma'aunai ne masu tsafta, Da aka same shi daga managartan magabata. Kullum ina yawan jaddada wa al'umma masu cewa a tauhidi suna kiran mu zuwa ga tauhidi na sunna, ina tausaya musu, ina kuma jaddada musu tauhidin da muke riƙe da shi tauhidin magabata ne. Sun kasa faɗa wa jama'a gaskiya cewa ba mu saba a tauhidi ba, a ma'aunin gane ayoyin siffar Allah ne muka saba. Shin magabata ya suka fahimci wannan ayoyin? Anan ne ba duk wannan sabanin da kuka ji ana kafirci kafirci din. Ya magabata suka fahimci waɗannan ayoyin? Shin tafwidi suka yi kamar yadda asha'ira da maturidiya suke faɗa, ko ta'awili suka yi kamar yadda yake wajen mutaakhirin na asha'ira da wasu daga cikin malamai, ko isbati suka yi kamar yadda yake wajen salafiya a yanzu? Yanzu dan Allah, wannan logic ɗin da nake faɗa guda uku, isbati, tafwidi, ta'wili, in ba almajiri ɗan makaranta ba, ina ruwan wani ma da su? Amma haka mutum zai zo ya karanto ayoyin Allah suna sama, sai ya ce amma akwai wanda ba su yadda ba, da haka duk wanda bai yadda da wannan ayar ba arne ne. Ba ayar ce bai yadda ba, akar kalla ma'aunin da ka auna ayar ne bai yadda da ita ba. Ya yadda da ayar a irin nasa ma'aunin, naka ma'aunin ne ya ce bai yadda ka manzan Allah ya auna ba, bai yadda ka sahabbai suka auna ba. Faɗawa almajirai gaskiya. Amma ka zo ka ce wai bai yadda da ayar ba, a ya yadda da ita, amma ba da wannan ma'aunin ba, yana da nasa ma'aunin. An fahimce ni ko da kyau? To wannan ma'aunan, wai misali, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya yi istiwa'i a al'arshi. Da magabata suka samu wannan aya, sun tabbatar da ma'anar istiwa'i ne a yadda take, ko ku a'a fawwala wa Allah suka yi, suka ce shi ya bar wa kansa sani da abin da yake nufi da wannan istiwa'in, ko ku dai a'a magabatan nan fassara wannan ayar suka yi da ma'aunan larabci sananne? To ba nan rigima take. Su da magabatan nan ba su yi magana ba, balantana ka ce ai sun yi magana sun ce kaza. Shekunanmu tun daga kan al-Imam al-Hasan al-Basri da su Abul Hasan al-Ash'ari da na faɗa. Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan fa mutum takwas ne tsakaninsa da sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari, dan jikan wannan sahabin ne. Da kuka ji ana ce masa al-Ash'ari ɗin nan, nisba ce zuwa ga kakansa Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Kaga in gadon ilimin ake na magabata, ka ce shi a gidansu ma ya gada. Dan Allah, muna kan fahimtar irin wannan magabata, sai ka zo ka ce mana so kake ka ɗauke mu ka kai mu fahimta zuwa wasu magabata. To su waye magabata? Ni ba na cikin mutanen da zan zagi wani malami. Ibn Taymiyya malami a irin mustawa ɗinsa, Bin Baz malami ne a irin mustawa ɗinsa, a Usaimin, Salih Al-Fawzan, Albani, dukkan su malamai ne a mustawa irin tasu. Amma ni na riƙe fahimtar Abul Hasan al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi ta fiye min tasu fahimtar a tauhidi. Na riƙe fahimtar Imamu Malik ta fiye min tasu fahimtar a fiqhu. Na riƙe fahimtar Shehu Tijjani ta fiye min tasu fahimtar a sufanci. Menene laifina? Ba inda muka saba da kai a cikin bin manzon Allah. Kawai ga hanyar da na bi ta malaman da suka fahimci abin da nake ganin shi ne, shi kenan. Sai ka ce kai kana kira na zuwa ga fahimtar magabata. Wasu ba da ake cewa magabatan nan ba, tsakani da Allah, in magabata ne, mu ma sai mu naɗa rawani mu ce mu ma magabata ne. Allah da gaske. To mun yi zamani ɗaya da mutum, mun yi numfashi da shi a zamani ɗaya. Da yawa daga cikin malaman na akwai wanda ya rasu a 2001. A lokacin ma ni dan sakandare na a 2001, la'alla ma zan iya faɗan adadin izu na nawa a lokacin. Da haka mun yi zamani da shi a zamani ɗaya.
Ko da ko shi malami ne babba fiye da ni, ya fi da ilimi, amma mun yi numfashi da shi a lokaci ɗaya, sai a zo a ce fahimtarsa ce fahimtar magabata. Wani malamin 99 ya rasu, wani cikinsu 98. Wannan malaman ba da yawa ake cewa magabatan a yanzu, maganan 98 99 ce. Fahimta ce, Allah ya ji kansu, sun gane abin da suka gane, ku almajiransu kun gane abin da suka gane, mu ba mu gane ba. A shi kenan sai kun dawo kun gane wani, wai har wani cika baki ake, idan ba ku dawo kun gane sunna ba, ba za mu zauna, kar Allah ya sa ku zauna din. Wani lokacin sai ka ji ranka ya ɓaci wallahi tallahi. Ko da ke yanzu muna magana haɗin kan musulmi ne, amma wato ina magana ne wani abin zai ƙona ma rai, sai mutum ya ce wai sai ka dawo kan sunna. Ka faɗi abin a yadda yake, ni shine adalcin da nake so. Ka faɗi abin yadda yake, yadda yake. Kana kan fahimtar wasu malamai ne, ni ina kan fahimtar wasu malamai. Dan me zaka ci mana ɗalibai ka ce wai naka malaman ne ke kan fahimtar manzon Allah? Sauran malaman musulunci sama da shekara 1200 su kuma da akan bata su. Sai an zo sai a ruɗe ƙwaƙwalwar almajirai, sai a ce to a cikin ku akwai masu bautar Shehu. Wannan matsalar cewa wasu sun jingina kansu da Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani suna aikata wani abu na shirka, kafin wani ya magana fa shi Shehu Ibrahim din ne ya yi magana. Na kasa ganewa kan wannan maganar. Mutum ne aka ce wasu sun jingina kansu zuwa gare shi suna aikata ba daidai ba, kafin wani ya yi numfashi a duniya ya faɗi hallakar wannan mutanen, shi ya fara dangwalar tawada ya ce a aika ko ina a duniya waɗannan mutanen ba mutane ba na ba ne, kuma akan hallaka suke. Me kake jira yi? Akwai wani abu saura? A sai ya ɗau bindiga ya harbe su. Shi ya faɗa maka shi ba mayaƙi ba ne. Alautul bihara zakirat wa innani alautul qura wal mudna bal al jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid mithala da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma gaza fala sadda udwanan wa dalala. Yace ni ban zo duniya dan nan yaki ba, na zo duniya ne in shigar da addinin musulunci ta hanyar zaman lafiya. Lokacin da Shehu Ibrahim yake faɗan wannan, wasu na ganin dan me zai faɗa haka, ai ya kamata a ɗau makami ma a yaɗa addinin musulunci. Yau duk wanda ya ɗau makami ya ce jihadi zai yi, sunansa ɗan ta'adda. Kun gane mai wannan maganar shine mai wannan zamanin? Logic ɗin da ya baku ku yaɗa musulunci, da ana ta mai shagube, ya zo ya ce shi bai yarda da yaƙi ba kaza da sauransu, sai ce a'a, ɗan zamanin wa ubrizin jilil jadidi misala, masu zuwa nan gaba nake ba wa kwatancen ga yadda za a yi da'awa, kana ɗau makamai. Sai wasu suka ƙaiƙasa kunnansu suka ce su ba su yadda ba. Shikenan daga naka ce masu yan ta'adda tunda ba su ba abin da Shehu Ibrahim ya faɗa musu ba. Me haka yake nufi? Kowane malami yana da namazij ɗin da yake barwa don taimakon addini. Shi ba mayaƙi ba ne, bai yi yaƙi ba, mahaifansa sun yi yaƙi, babansa mayaƙi ne sosai, ya yi jihadi, ya ɗau takobi ya yaƙi, amma shi bai ɗau ba. Kuma alhamdulillah abin da ya yi a addini na ilmantar da mutane a fili yake. Idan haka wai me yasa kullum in za a ba da misalin almajiransa ba a ɗaukowa managarta masu tsafta? Shine abin da muke cewa. Ai suna nan da yawa, kuma mutanen da ake jingina su zuwa gare shi ɗinnan, da zarar ka bi diddigi sai ka ga ta kusa ta nesa ba su da alaka da shi kwata-kwata. Yan uwa, ku sani ba mu hana wani ya saurari kowane malami ya karɓi shari'a a wajensa yadda ya ga zai iya ba. Mu muna da namu malama, amma wani mutum ya zo ya koya ma karatu ya ce wai dole sai ka yadda wasu mutane arna ne, sai ka kira wasu 'yan bid'a, sai ka kira wasu ɓatattu, sai ka ci mutuncin wasu tukunna za ka yi addini.
Lalle wannan mutumin wallahi yana so ya raba ka da Allah, yana so ya raba ka da manzon Allah. Daga addini, daga cikar kamalar addini, ka yi addini kana salimu sadri. Karatun nan tun a islamiyya ake yi, ga su malam ashirin nan malaman islamiyya ne. Al-muslimu ko man salimal musulmi ne ko mil ko muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na ƙwarai shine wanda dukkan musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Ba zai yi amfani da harshensa ya ci mutuncinsu ba, ba zai yi amfani da hannunsa ya cutar da su ba. To ashe in har wannan shine karatun musulunci, in dai shine karatun musulunci, kiyaye alfarma. Shi kuma batun musulunci ɗin nan da ake ta magana, mutum ya zo ya ce zai ma magana, shi ba manzo Allah bai bar wani ya mata tarihin musuluncin nan ba, ballantana wani malami ya zo ya ce mana shi zai faɗa mana menene Islam. An fahimce ni? Ranar da ake so a yi tarifin al-Islam, mala'ika Jibril ne ya zo. Yadda ka san ɗan jarida yana zuwa ya yi interview da mutum, haka mala'ika Jibril ya zo ya yi interview da manzon Allah. Duk kowa san hadisin nan. Yana zuwa ya zauna gaban manzon Allah. Inda zai ɗan jarida idan ya zo ba haka yake a matsayin kamar bako ba, ko ba haka ɗan jarida yake ba? Haka ya tako, shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi shari, ko la yura alayhi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhizaihi. Duka wannan alama ce ta cewa bako ne. Kuma bayan ya ɗora duk faladabin da ake an so koyar da kai, shi bayan ya haɗa gwiwa har da su ɗora hannu akan cinya. Ka zo ka samu mai gida a gaban jama'arsa ka ɗora hannu ka kalle shi, kuma ya kira shi da sunan da ba a kiransa a wajen. Wa ƙala ya, sai kama sunan manzon Allah. Akbirni anil Islam, ba ni labarin musulunci, ya faɗa masa abubuwa guda biyar. Ba ni labarin imani, ya faɗa masa abu shida. Ba ni labarin isani, ya faɗa masa abu guda biyu. An ta'budu Allah ka annaka tarahu ɗaya, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka biyu. Aka tambayi labarin kiyama, mal mas'ulu ana bi alami min as-sa'il, aka tambayi alamominta ya faɗa. A tadri man sa'il ya Umar, ka san waye ya zo yayi interview da ni yanzu ya Umar? Yace Allah da manzansa su ne suka san wane ne ya zo yayi. Sai ce fa innahu Jibrilu, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ya koya muku addini. Kawai sai bayan mala'ika Jibrilu ya tafi, an gama jawabin musulunci, an yi komai, an faɗi waye musulmi mai kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, an gama wannan. Kawai shi kenan sai wani ya zo ya shimfiɗa tabarma a masallacinsa ya busa lasifika, sai ya ce mana da wane da wane da wane duk sun fita, ko ba su daina wannan ɗaya a cikin biyar ɗin nan ba su daina ba. Biyar ɗin nan fa da aka faɗa duka suna yi, wanne suka daina babu. To me ya fi da su a cikin addini? Suna wasu abubuwa da ban gane ba. Shi kenan dan baka gane ba sun fita a addini. Wallahi mutane ku kiyaye Allah. Kun ga Allah nan, ka bi shi a sani. In dai ka taba jin mutum ya yi kalmar shahada, kawai ka rabu da shi da ubangijinsa. Allah da karuwa tana karuwanci za ta taimaki kare, dan Allah ku ji haɗin fa da aka yi, kare da karuwa. Kun gane? Kare ba da karuwa, ai bi ta haɗu, wanne na ɗauko a ciki? Amma karuwa ta taimaka wa kare ta mutu a karuwanci, kuma Allah ya ce ta ga gidan aljanna tunda ta taimaki kare. Allah da ya yi wannan isar, ya yi wannan, shi ne kake ma tsatsokulo da karambani cikin hukunci? Hawa Allah ya gata mala. Wanda yanzu nan kankanin abu za a iya ce shi kenan. Kullum na ba da labarin hadisin wanda ya kashe mutum 99, ya kashe 99, ya cika na 100 da wani bawan Allah, amma a haka
Ya zo yake neman inda zai je ya tuba, aka ce ya tafi wani gari bayan Allah suna ibada, ya je ya bauta wa Allah can, an yafe masa. Kuma ya kama hanyar garin, bai ƙara samu mutuwa ta wata same shi. Mala'ikun rama da na azaba suka yi riƙe, suka tattauna akan waye zai ɗauki ransa. Ƙarshe aka turo mala'ika ya musu hukunci. Allah ya ce a auna a ga da wani gari ya fi kusa, ya fi kusa da garin da ya aikata laifin.
Amma Allah ya yi wa ƙasa wahayi, ya ce garin waliyan ya matso, garin saɓon Allah ya yi nesa. Ya ce to a auna, aka auna, aka ga ya fi kusa da garin waliyan. Allah ya ce to a sa shi a cikin 'yan garin ta, shikenan an gafarta masa. Allah nan su ba wasu a tsammanin su kawai Allah yana nan a lahira jira ake zo kawai yayi ta. Wallahi ba haka yake ba. Shi wallahi gafuru ne, rahimu ne. Kuma a ce duk wanda yake tsammanin Allah yadda yake tsammanin sa haka zai same shi. Mu da yadda muke tsammanin Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Muna da laifi kuma zai yafe mana. Har ka ji wani ya zo yana maka karambanin cewa in aka zo aka fara lissafi ran kai yanzu kai ne zaka je ku yi lissafi da Allah ran kiyama? Ku lissafa me? A me za a lissafa? Sallar taka da kana yi kana tunanin cewa to fa ina da appointment ƙarfe kaza. Wani illi
Ban ya ce Allahu akbar, in ya shiga duniya tunani ba zai farfado ba sai an ce assalamu alaikum. Kuma bai take jira ba a je kiyama a lissafa. Lahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah nan mu lallaba shi, mu bi shi asali. Kai ne kawai kai ta kanka. Mumuni yana ba daidai ba, yi man nasiha yadda zaka iya. A bai daina ba kuma wannan shikenan, lamarin sa yana wajen Allah. Fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzimuhu Allahu al-akbar. Inna ilaina iyabakum summa inna alaina hisabakum. Allah ce guna za su zo, ni zan yi hisabi, ƙyale mun kayana. Sai an je kiyama manzon Allah zai ce a abin da dai ne ce tura shi ce wana da Aisha, in kin ji an ce ta kaure a kiyama wani yayi wuta, to ba ma haɗu ba. In kika ji an ce an bar mutum ana lissafin hisabi shi da Allah, dama dan wuta ne. Dan duk wanda ba zai shiga wuta ba to ba zan bar shi a gaban Allah madaukakin sarki ba.